Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 20, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Bayan ya dawo daga yi wa Ummi rakiya ne ya same ta tana ɗan gyaggyara wajen. Ya ɗauke ta cak sai bedroom ɗinsa, nan ya dire ta akan gadonsa, ya jawo ta jikinsa tare da ɗago fuskarta. Kin san sarai abin da ya kawo ni, shine dan iya yi kike roƙon First Love akan ta zauna ko? Gaban Zinat ya shiga faɗuwa, amma sai ta daure ta yi murmushin yaƙi tare da cewa Allah ba haka ba ne, na yi missing ɗinta da yawa ne shi yasa ba na son ta tafi. Gabanta ya ci gaba da faɗawa, ko haka ne ma ke sa ta rama bata sani ba, dan duk wanda ya ganta sai ya yi mamakin muguwar mata. Cikin wani irin salo Dini ya soma romancing ɗin Zinat, haka ta dinga daurewa tana ba shi haɗin kai ba da ranta ya so ba, sai dan kasancewar shi namijinta. Iya dauriya Zinat tana yi da jarabar Dini, amma shi san baya ganin ƙoƙarinta saboda tana nuna gajiyawarta akan buƙatarsa, don haka kullum yake aikin kiranta da raguwa. Ummi ta sake masa zancen zuwa asibiti, amma Zinat ta take ta ƙi zuwa, ta maida zancen shiririta. Idan ma aka yi sa'a Dini ya mata zancen zuwa asibitin, sai ta sa masa kuka, ta ce ita a ƙyale ta fa, babu abin da ke damunta kuma babu inda ke mata ciwo. Don haka shi ma Dini ya tattara ta ya watsar. Abu ɗaya zuwa biyu ke damunta kuma yake ci mata tuwo a ƙwarya, bai wuce yadda Dini ya kanene ta a gidansa ba. San baya ƙauna abin da zai fitar da ita. Yau tsawon watan ta 7 kenan da kawo ta gidansa, amma ko sau ɗaya yaya Dini bai taɓa kuskuren barinta ta fita daidai da ƙofar gidansu ba. Sai dai kullum tana gida yana fama aikin satsikarta ba dare ba rana. Bayan wata 3, kwance take akan gadonta yayin da ta yi zurfi cikin tunanin buɗaɗɗen hali irin na mijinta, wanda shi sam tamkar hawainiya yake mai yawan canza yanayi a duk sanda ya so. Idan har ba shi yake son abu ba, bata isa ta sa shi yin abu dole ba. Kuma muddin tana son zaman lafiya da shi, sai dai duk abin da yake so shi za ta yi, kuma duk lokacin da ya zo da buƙatarsa a saurare shi kuma a ba shi haɗin kai. Hakan kaɗai ne zai sa ta ga walwalarsa da fara'arsa, amma saɓanin haka tashin hankali ne a gare ta. Ya dawo daga aiki, nan ya iske ta kwance, a nan yake gaya mata cewa Shema ta haihu. Miƙewa zaune Zinat ta yi tana murna tare da tambaye shi yaushe ta haihu. Yana murna shi ma tamkar shi aka yi haihuwa ya ce, ɗazu ne da rana, ni ma Allah ka nuna min nawa, Allah ka nuna min nawa haka, dan yanzu babu abin da nake da buri kamar na gani da ɗan ciki na. Ya faɗa yana kallon fuskar Zinat. Bata ce komai ba sai ma taɓe baki da ta yi, dan ganinta ba shi da buri mai ma'ana. Jikinta a sanye ta ce, tana gida ne ko asibiti? Tana asibiti. An ce ma ta sha wahala sosai, dan har yanzu bata farfaɗo ba tukun. Take gaban Zinat ya yanke ya faɗi ya shiga dukan uku uku. A ranta ta ce, kun ji irin ta ko? Ba ɗauka cikin ba, wahalar da ke cikin haihuwar. Dini yana ɗan murmushi har dimple ɗinsa ya loɓa, sannan ya ci gaba da cewa, FK ya ce a gaishe ki. Ta ce, gidan ka je? A zafafa ya amsa mata da cewa, a'a, a bakin gate muka haɗu da zaki min irin wannan tambayar. Ta ce, to, Allah sarki, to Allah ya baka haƙuri. Gobe ko insha Allahu za ni in dubo Shema. Kaji. Washe gari da zai fita bayan sun gama karyawa, ta ji bai ce mata komai ba, har ta raka sa parking lot yana niyyar shiga motarsa, ta ce, yaya baka min magana ba. Ba tare da ya jiyo ba ya ce, ta me fa? Game da zuwa barkar Shema mana, ita nake nufi. Ya ce, eh na so ki je yau ɗin, sai dai kuma sauri nake yi, ana jira na a ofis, amma idan na samu lokaci ma je tare. Take Zinat ta saka masa kukan shagwaba, tana dardara kafarta a ƙasa tare da cewa, Shema ta haihu shine zaka hana ni zuwa, ga baki ga hanci, gashi ina son na je na ga Ummi. Ya haɗe rai tamkar bai taɓa yin dariya a duniya ba, ya koma mata asalin Dini ɗin da ta sani a baya. Aikin san sakare ne da zan baki ki fita ke kaɗai. Ke? Na ga dai jiya jiyan nan aka yi haihuwan nan, shine kika rawar jikin zuwa? Ba na son na sake jin komai daga bakinki bayan a dawo lafiya. Zinat ta riga da ta san halinsa, tunda ya ce ba za ta ba, to kuwa ba zai bata ɗin ba. Da haka ta ce masa, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Dini ya ɗan saki fuskarsa tare da kamo hannunta yana murzawa a cikin nashi. Jin zai sa ta ta ji wani yanayi na daban, hakan ya sa ta yi saurin zamewa ta yi cikin gida. Washe gari tana zaune da misalin ƙarfe 3 rana, hannunta riƙe da waya tana yin WhatsApp. Ya kira ta, bayan ta ɗauka yake ce mata ta kira nambar Shema, an ce ta farfaɗo tun jiya. Cike da murna Zinat ta ce, to. Layin Shema ɗin ta shiga nema, bayan sun gaisa ta tambayi baby, ta ce, da wa yake kama? Ta ce, da yaya Faruk mana.
Zinat ta ce, da wahala ko Shema? Shema ta ce mata, idan ma da wahalar nan gaskiya zuwa yanzu na kusan mantawa, tunda ina ganin yaro na yana cikin ƙoshin lafiya. To masu ‘'ya'ya mara kunya, ga bakin na raɗau kamar baki sha ruwan zafi ba. Shema ta amsa ma Zinat da cewa, tuni Ummi ta min. Zinat ta ce, haba, shi yasa na ji bakin ki raɗau, tunda kika ce Ummi, ai na san ba za ta matsa miki ba, sai yadda kika yi. To ba mu yadda ba wallahi, zan yi wa antu waya da kaina, zan mata waya a kawo miki Umma ta zauna da ke, ta gasa mana ke sosai yadda ya kamata. Shema ta ce, muguwa kawai, so kike Umma ta kasara ni? Babu damuwa, zan miki tanadin naki tunda an ce ke ma kin kusa haihuwa. Haka dai kuke cewa Shema, amma ni ban wani kusa ba. Har yanzu kuna shaƙatawa kenan Zinat? Kin gani ko yanzu na mutu ina da mai mun addu'a, kuma ba za a yi saurin mantawa da ni ba saboda na bar baya. Zinat ta amsa mata da cewa, mu ma insha Allahu za mu haifi namu, amma ba yanzu ba tukun, sai mun gama shanawa. Suka kwashe da dariya. Shema ta ce, kai Zinat ba ki da kyau, ki dai tsaya shanawa ki ji guda an shigo miki da wata. Take Zinat ta mata ɗib, zuciyarta ta hautsi ne, gabanta ya shiga faɗuwa. Hello, hello Zinat, kina ji na kuwa? Ina jin ki Shema. Ban gane ba, daga magana za a ƙaro miki wata har kin canza murya? Allah ya raba ki da wannan masifaffen kishin naki Zinat, kada wata rana ya kai ki ya baro ki, ni da wasa nake miki fa. Ajiyar zuciya Zinat ta sauke tare da cewa, ai ke ce kike son ki samun hawan jini. Shema ta sa dariya, har kin sa na tana da shakar da kika min, sai daga baya fa na gane a ƙashe akan yayi dini kika so ki kai ni lahira ban shirya ba. Dariya suka sake yi tare, hira suka shiga yi sosai, sannan daga bisani suka yi sallama. Da zai wuce Akwa Ibom ya so Zinat ta bi shi, amma ta ƙi, dan dai ya barta ta je gida wajen Ummi. Haka ya tafi tamkar zai lashe ta, yayin da ita kuma ke matuƙar jin daɗin yadda yake kulawa da ita, sai dai matsalar shi ɗaya, jarabar son jima'i. Kwata-kwata baya gajiya da yin sek, gashi ita kuma ba ta ƙaunar kishiya, balantana ta ce ya je ya ƙaro aure ko ita ma ta huta da jarabarsa. Amma ita sam ba ta ƙaunar kishiya don ba za ta iya zama da ita ba. Mecece kishiya? Ai ba abar so ba ce. Suna zaune lafiya da mijinta, kuma duk sanda ya zo da buƙatarsa tana iya ƙoƙarinta wajen gamsar da shi. Wata irin soyayya yake nuna mata da tsantsar kulawa, duk awa sai ya kira ta a waya don ya ji lafiyarta. Kwance take akan tirisita tana tunanin mijinta, wanda hakan ya ma zame mata jiki a yanzu. Nan ta ji ƙarar bel, ta ba da izinin shigowa don already bata sa wa ƙofar ki ba. Su Sumi da Ruki ne suka shigo, nan suka rungume juna saboda tsananin farin ciki. Wani suka yi suna shewa, gashi kuma Allah ya taimake ta, Dini bai dawo gidan ba kamar yadda ya saba. Ruki ta dube ta gami da cewa, amma Zinat, ke ma dai ciki ne da ke ko? Ji fa yadda ƙirjin ke cicciko. Ta ce, ke ni raba ni da wani zancen ciki, ni ko cikin gare ni sai dai ne flushin ɗinsa, ina zan iya wahala haihuwa. Sumi ta ce, Allah Zinat ciki ne da ke. Zinat ta dube ta a fusace gami da cewa, dan Allah kada ku dame ni da wannan zancen cikin da zaki ce ciki ne da ni, ciki ke kika min cikin? Ruki ta ce, ai kin canza da yawa shi yasa, kin ga ko yadda kika sauya, kin ƙara wani kyau kamar baki ba, wai ma dan Allah mai sojan nan yake baki ne? Ai ni baki ga sai kallanta nake ba Ruki. Murmushi Zinat ta yi, ba za ku gane ba ne, ba za ku taɓa gane abin da yake bani ba, dan ba zan taɓa sanar muku ba, ku je ku yi aure kawai. Nan dai suka sa ihu ga baki ɗaya, babu damuwa, in dai aure ne ai lokaci ne, zami. Suka ba ta amsa gaba ɗaya. Da za su tafi, Zinat bata ji daɗi ba, ta ce su tsaya zuwa anjima. Suka zaro idanu waje, ki rufa mana asiri Zinat da wannan zakin mijin naki mai firgita mutane. Zinat ta taɓa baki, to yanzu kuma sai yaushe? Sai mun zo sunan Shema. Nan dai suka yi sallama da junansu. Kwanan Shema 4 da haihuwa, amma Samdini ya hana ta zuwa. Nan dai ta zuba masa idanu kawai don ta rasa yadda za ta yi da shi. 'Yan uwa, ku biyo mu.